Abinda zai gwada ma falalan waɗannan kalmomi, babban misali wato shine hadisin Abu Huraira wanda muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari. Akwai babin da al-Imam Bukhari yayi, babu fadl tahlil, falalan ka ce la ilaha illallah. Al-Imam Muslim ya kawo a fadl tahlil aidan wa tasbih wa du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah, wannan kalma ta zikiri, inda mutum zai ƙara man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fil yawmi mi'ata marra, idan mutum ya faɗa sau 100 a rana, kanat lahu adla ashri riqabin, yana da lada wanda ya kai na yanta bayi 10. Wa kutiba lahu mi'atu hasana, za a rubuta masa lada 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, a gafarta masa laifuka 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu zalik hatta yumsi. Wannan kalmar da ya faɗa, hailalan nan da ya sau 100, za su zama garkuwa gare shi game da shaidan har zuwa yamma idan mutum ya faɗa da safe. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi, babu wanda zai zo da abin da yafi wannan, illa ahadun amila aksara min zalika, sai dai mutumin da yayi fiye da haka. Kaga nan ma ya ba da izinin kana iya wannan hailalan fiye da sau 100. Wanda ya fiye da sau 100 ya fi ka. A nan malamai suna cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan, mutum ya riƙe gaya min yadda za a yi a samu aljani wanda zai addabe shi ya raba shi da lafiyan jikinsa, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Manzo Allah ya ce kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu zalika hatta yumsi. In ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka koya ma iyalinka, ‘ya'yanka su yi sau 100 da safe, ba aljanin da zai addabe su, babu shi, in ji manzon Allah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu garkuwa da dadewa, ba mu gane ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka tsaya a ɗarin ba, illa ahadun amila aksara min zalika. A riwaya ta al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, man qalaha ashara marratin hina yusbihu, ka faɗa sau 10 da safe, kutibat lahu biha mi'atu hasana, za a rubuta maka lada 100, wa muhiya anhu biha mi'atu sayyi'a, a goge ma laifuka 100, wa kanat lahu adlu raqaba, kana da ladan kamar wanda ya yanta baiwa, wa hufiza biha yawma izin, a dalilin wannan da ka faɗa sau 10, Allah zai tsare ka tsawon wannan yini, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin, kaga hadisin Abu Huraira muttafaqun alayhi. Hadisin Abu Huraira muttafaqun alayhi. Hufiza biha yawma idin hatta yumsiya, wa man qala misla zalika hina yumsi. Idan ka faɗi sau 10 da yamma fa, kana lahu mislu zalika, zai sami irin wannan kariya, irin wannan tsaro na Allah subhanahu wa ta'ala har gari ya waye.